Matakin hauka. So matakin hauka.
So matakin hauka. So matakin hauka. ‘Yan uwa, sai mu kiyaye.
So matakin hauka.
Shi so ya zamo halitta duba, komai yau akai aso ba mamaki. Lallai ‘yan uwa, sai mu kiyaye. So matakin hauka. ‘Yan uwa, sai mu kiyaye.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da kasancewa cikin shirin namu na So Matakin Hauka. Ni ne naku Muhammad Mai Kayan Daɗi da ni da
Sani Salo naku mai kayan daɗi. To wa zai kayan daɗi?
Eh, kuma ba haka ne, ga Sani Salo ga mai kayan daɗi.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, ka san maganar mu ta yau akan ta wace hanya mace ke bayyana soyayyarta ga ɗa namiji.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai mun wannan tambayar mai kayan daɗi, zan iya cewa hanyoyin da mace ke gane cewar take nuna soyayyarta ga namiji suna da yawa. Kamar yadda ka sani, an ce mata suna da kisa wanda ake cewa inna kaida kunnal azim. Haƙiƙa kaidin sai yana da yawa. To kaidi ba wai na tsiya ba, a'a, kaidin su na alkhairi. Lokacin da mace take son namiji, tana da wasu sigogi ko kaidoji take tafan masa da su. Wanda wani in ya karɓa sai ya ce ba layin ba ne. Wani kuma aka tafi haka sai ga an dace. Kamar yadda zan yi misalta, yawanci mace ta fara nuna soyayya ga ɗa namiji da murmushi. Ƙafa ta farko, domin an ce fuska ita ce shimfiɗar tabarma. Shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Mace tana fara aika saƙon soyayyarta ga namiji da murmushi ne. Na farko kenan. Na biyu, wata takan kai saƙon soyayyarta ko tallata soyayyarta da kusantuwa. Yawan son zuwa gunka ko yawan son jin magana da kai ko kuma yawan chatting da kai. Wata kuma takan aika saƙon soyayyarta da kyautatawa. Me kyautatawa? Za ka ga wani saƙo, misali mata da suke yawan yin awara nan. Kawai sai kuma ta in awara take sayarwa ko kuma ta yi wani abu mai daɗi idan juice ɗin nan, sai ga ta aika ta ce a kai maka.
A kai wa.
Eh, suna da yawa fa, amma ana ɗaga muku kaɗan dai. Babban abin da yake aika saƙo na kusancin soyayya da ƙauna ko kuma zamantakewa ko son mu'amala da kai shine murmushi. To duk lokacin da mace ta fara aika maka, sun fi aika saƙonsu ta murmushi. Sannan son kusanta da kai, sannan yawan son su kyautata maka. Wannan ukun suka fi fitowa, amma sigogin suna da yawa. Sannan wata kuma takan aika saƙonta ne na kallo, ka gama ta zuba ma ido. Ƙarshe dai inda ta yanke maka mu'amalar in ta ka gane cewa ta zama murmushi. To shi yasa mafi abin da ya fitowa ga masana soyayya shine murmushi. Sai yawan sauraron ka. To amma wata sigar ma fa akwai wacce son ka take amma tana son yadda za ta tone ka kuyi faɗa. Ga wata siga ta mace. Yanzu ɗan wani abu zai haɗa ka da ɗan wani can. Suka ta ko ta ce ai da ita ma kake. To wata tana son ta aika saƙonta ne domin ta jawo hankalinka zuwa kanta. Sai za ga wanda rigima sai ga an ce an koma soyayya.
Haka yake.
To kuma ta ma fi daɗi wacce za ku fara da rigima. Domin masu iya magana sun ce idan kana so ka samu shawara kyakkyawa, ka neme ta a gurin maƙiyinka. Saboda shi maƙiyinka lokacin da ka kai mai neman shawara zai sakankance saboda ya ma lagalaga ka shigo, sai ya baka shawara cikakkiyar shawara kuma ta gari saboda ya buɗa maka shigo. To shi yasa lokacin aka ce in kana so ka gane ko ka karɓi soyayya mai ƙarfi, to wani lokacin an yi faɗa ta fi shiga ta nan. Sai ga daga sulhu sai a koma soyayya. To ɗan kaɗan daga cikin irin alamomin dai soyayyar mace take aika namiji.
To masha Allah. A taƙaice ba za su iya fitowa directly su bayyana cewa kawai kai tsaye ina son ka kamar yadda mu maza muke tunkara gadan-gadan mu je mu aiwatar da haka kenan.
Eh, Su wani abu ne nasu wanda aka yi kusan ce halittar su ce. Ban tabbatar da nafsin ba, wani nafsin ya faɗi irin wannan, ban da ƙwaƙƙwarar hujja a kansa, amma na ji shi da dama, ban da tabbacinsa. An ce lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take ce masa, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin mu ba annabi mata, ba mursali, ba mala'ika. Ai mana alfarmar ya kasance idan muna da soyayya a ranmu, mu fi maza juriyarta ko muna da son. Kuma yanzu ka tsaya ka duba za ga mai tana son ka sama da shekara 5, wallahi sai ta ɗora shi a nan ta riƙe. Amma kai ba za ka iya ba, namiji za ka tinkara ka ce ko a mutu ko a yi rai, musamman ka samu mai kayan daɗi za su tafi direct. To bayan da tabbacin shi wannan, amma na samu dai da yawa an bani ana yawan faɗar ta cewa roƙa na Aisha ta roƙarwa mata suna so sai su danne. Sannan kuma ko ka duba ko da ɓangaren misali sha'awa, ka ga sha'awar mace ta fi na namiji sauri. Dan bana manta, Allah ya ji ƙan Isa Waziri, yana wa'azi ya ce da za a saka soyayyar mace a jogana, a ɗauki ta namiji a sata a masallacin Murtala. Ya ce to ta joganar wallahi sai ta zo gidan Murtala ba ta zo ba. A misalin da malami, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. To shi yasa nake gaya maka, amma za ka ga mace za ta daure, namiji ba ya yi wannan dauriyar. Saboda haka wannan dai an ce roƙa aka yi ga mata. To amma ina gani addini ya ce ba fa laifi ba ne. Shi yasa aka ce jibrilatul qulubi ala hubbi wal husni man asaha ilaiha. An halicci zuciya tana son mai kyautata maka. Zuciyarka ko zuciyarka tana son wani. Muni ka ɓoye. Ya halatta. Kyautata wa zuciya ce, kuma sunnar manzo Allah ce. Je ka ce, ki ce, ka ce ina so. Ba laifi ba ne. In yana yi yana, in baya yi baya yi, kuma ku ɓata kanku lokaci. Yauwa. Shi kuma namiji a kowane lokaci dama ai an faɗa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Shi namiji dama shine shugaba akan mace. Saboda haka dan ya ƙona baƙin wake shi ba iya koya furta ma wannan mulki ne, sarauta ce. Yauwa.
To masha Allah. Masu kallon mu, muna fatan za ku amfani da wannan gaskiya da muka buɗe. Ba a nauyin baki idan ka ga abin da kake so da ka furta shi, kamar ko shi karan kanshi ne kika ga ya burge ki, fito ki ce, "Sani Salo ka burge ni."
Wannan gaskiya ne, ba sai ka faɗa ba. Mata na 10 a kwashe kaɗan a ciki. Yauwa, amma har yanzu ƙofa a buɗe take. In an ki na yi miki, to sami mai kayan daɗi.
Alhamdulillah. To ya kake kallon daɗewar soyayya wacce ba ta kuma haifar da aure ba a tsakanin saurayi da budurwa?
Eh, mu ɗauka duk abin da ka sani yana da lokaci. Shi yasa Allah ya rantsuwa da lokaci. Ya ce wal asr innal insana lafi khusr innal ladzina amanu wa amilus salihat. Ni ba malami ba, ina da tabbatarwa a kowane lokaci, amma ina kan ji masana suna faɗa. Allah ya rantsuwa da lokaci kuma ya ce babu wanda ke cikin asara sai wanda ya yi wasa da lokacinsa. Wanda ma ka yi imani da Allah ka bi hanyar madaidaiciya. To shi wanda ya amfani lokaci. Idan ka ce an yi soyayya ba a aure ba, me yasa? Kuskure ne. Domin lokaci na Allah ne. Sannan kuma duk mutumin da zai ce ka ƙi aure, kamar ya ce maka ka ƙi mutuwa ne. Duk mutumin ce miki me yasa har yanzu baki aure ba, kamar yana ce hai me yasa har yanzu baki mutu ba ne. Saboda shi aure da mutuwa lokaci ne na Ubangiji ba na mutum ba. Amma me aka ce? Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dukkan aiki sai da niyya, dukkan abin da mutum ya niyyata kuma yana samu. Idan har mutum ya ɗauki niyya akan cewar ya zo soyayya ta aure kuma da gaskiyan yake, Allah ta cika mai burinsa tunda akan gaskiya yake. Kuma muna manta wani abu, sometime za ka ga iyayenmu da mu kanmu muna addu'a Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. To ba mu sani ba, za mu so abu sosai. Addu'an nan ta iyaye da wacce muke, ƙarshen ta abin nan ba alkhairi ba ne. Sai ga Allah ya canja ko Allah ya jinkirta abin har mai sauyawa daga Ubangiji ta sauya lamari ya goma alkhairi, sai ga Allah ta da abin. To amma wani lokacin jinkiri da gaggawa ta ɗan adam sai ya ce har yanzu ba a yi ba. Eh, ana samun haka. Akwai nau'in da zai zo ya ta soyayya, ya ta soyayya, ku yi ta soyayya. Kai ma in ka ga mara kyau, kai ma ka san ba ga Allah ba ne. To kullu hasanatin fa min Allah.
Wa kullu sayyi'atin fali nafsi, ka tambayi kanka da kanka ne. To amma abin da nake so a gane, ba kowace soyayya ce za ka ci dogon zango ba sai ana bincikenta ko ana kushe ta gaskiya. Wata kuma iya da kyau a bincika menene inkari. Mu fara da mafi yawanci. Mafi yawanci in kaga soyayyar saurayi da budurwa ta jima ba a yi auren ba, kuma ƙarshe kuma ya gudun ya nemi wata hanya biyu ce. Ko dai ba rabansa ba ce, ya tafi alƙalami ya juya cikin addu'a, Allah ya ba ita, tunda wani baya auren mata wani, haka mata wani ba ta auren mijin wata, alƙalami zai juya musu. Wasu kuma akan tafi soyayya farko tsakani da Allah, in aka shaƙu aka shaƙu, jituwa ta kai jituwa, gumu ta kai gumu, to sai a saki kan hanyar Allah a koma ta son zuciya. To duk lokacin da aka koma kan zuciya, son zuciya, za a ga ɓacin zuciya. Saboda da lokacin da kika jima da saurayi ya saba, kika saka mai sirrikanki, har ya san maddaki, ya san test ɗinki, ya san ƙirarki, ya san daɗinki, wa iyazu billah, wallahi ba zai aure ki ba. Tserewa zai ya je nemi wacce yake ganin ita ce ta gari, saboda ke ya gama da ke. In dai soyayya ta nisa, an shaƙu an soyi, akan samu iko na Ubangiji da ƙaddara cewa ba matarsa, akan yi rabu. Amma akwai wacce fa in ya taɓa ki ya jiya kiki, duk daɗewar da kuka da shi, daga ranar ya zubar da kimarki da mutuncinki. Kai in har kika kai ga auren ma kuka yi, na rantse da Allah auren zargi kuka yi. Zai ta zargin ki ko kina zargin shi. Mafi kyan abin ma a haƙura ya je ya samu ta, ke ma ki tubar ga Allah ki samu wani. Ya mafi. Amma a ce an yi dogon zango me yasa ba aure ba? Kuskure ne. Lokaci aure lokaci ne, kamar yadda mutuwa lokaci ce. Wanda ya ce me yasa har yanzu ba kai ba, ko me yasa har yanzu ba auren nan ba, gaskiya kamar wanda ke cewa me yasa har yanzu ba ka mutu ba ne. To mata sai mu kiyaye, in har mun kai dogon soyayya muka ga mai auren ba, to wala wala Allah addu'ar iyaye da muke yi ba alkhairi ba ne da wancan ko da ita waccan, Allah ya canja. Wala Allah kuma kin saka mai kayan daɗin ki, to ya riga ya san test ɗin shi, ba ki da wani farashi a gurinsa da zai tsaya ki.
Ya tsotsa tom-tom kenan.
Ya to shan minti ka ce ranar gobe, kawai ka ɗauka wata alewa ce.
Eh, an sha lollipop.
In kin bar shi ya sha miki minti. To saboda haka akan samu ƙadari, Allah ne bai ba, eh, amma matar mutum kabarinsa.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah masu kallon mu, kamar dai yadda kuka saba ji aka ce komai yana da kyau ka tsaya ka tantance kuma ka yi duba, to Ka kuma yi addu'a.
ka yi addu'a.
Wannan haka yake. Kamar yadda malamin mu, ustazan mu, Shehu
Almajiri. Almajiri.
To dai shi ya faɗa, ni ba ni ba. To alhamdulillah, akwai wata baiwa Allah ta turo mana sako take cewa me yasa iyaye suke raina samari masu sana'a, ko da kuwa ƙaramar sana'a ce, ko da kuwa ita kanta yarinyar tana son shi, za ta iya zama da shi a haka, tunda ba a san me gaba za ta haifar ba, sukan yi watsin iska da wannan.
Ok. To, a iyayen ma fa akwai wadda ake ce musu ‘yar yarinya, akwai kuma uba da ake da shi ma ɗan ɗan yaro. Duk lokacin da za a ce za a kalli sana'ar mai neman ‘yarka ka rena, kamar ka san gaibu ne. Abin da muke mantawa shine, wallahi wani auren za ga an yi shi ana saɗin goshi, amma ƙarshenta sai ga arziki ya buɗe. Wallahi wani lokacin matan ko auren shine mahaɗin arzikin da zai tashi wannan arzikin rayuwar wannan bayin Allah. Idan kai uwa ko uba irin wannan ya taho ka rena sana'ar, baka san ake auren a nan Allah zai buɗe arzikin ba, to wallahi kai ma kayi kuskure kuma kayi wa kanka. Tunda duk saurayin da ya san ya zo ya sana'arsa, musamman a yanzu samari babu aikin yi a gwamnatance, za ga mutum da digiri yana acaɓa ko yana adaidaita ɗin nan, su zo su neman auren ƴarka ka ce a'a bayan baka san gobe ba, to wallahi ka yi kuskure.
Tabbas.
Duk mutumin da yake hangen abin da Allah bai kawo shi ba, ko ya tabbatar da abin da Allah bai tabbatar ba, to daidai yake da mutumin da ya yi tsokano faɗa da mala'iku.
Wa'iyyazu billah.
Abin da ya sa na ce haka, sanin gaibu sai Allah. Abin da aka so ka ne ka duba addinin mutum first.
Na biyu, kai addu'a ka sa albarka a auren da ya zo gun ‘yarka, ya kasance ka yi binciken da ya dace cewar yana riƙe da addini. Amma in dai ba zaman banza yake ba, ai sana'ar da ya kama, to hangen ka ce kai sai mai kuɗin nan, wallahi tallahi ka hau keken ɓera. In dai ka ce wa kai ‘yarka sai mai kuɗi ya zo, to wallahi kai wasa ka hau keken ɓera. Ina mai ba ita wannan baiwa Allah da turo mana da wannan tambayar, iyakaci abin da za mu ce mai riƙo ga iyaye. Ku yi addu'a ga ‘ya'yayenku. In ku yarda da addinin mutum, kar ku damu da kuɗin hannunsa. Wataƙila silar wannan aure shine arzikin da zai tabbata a gare su. Sai ki raina sana'ar mutum, kina baki sani ba cewar mangal ne shi gobe, ko Dangote ne shi, ko Ɗantata ne shi gobe. Sanin gaibu sai Allah. Saboda haka idan mutum ya zo neman ‘yarka, ƙarfafa addu'a. In dai ka tarbiyyar ‘yarka, kar ka raina sana'arsa. Kai an yadda ma ka ɗauki jari ma ka ƙara masa. Wallahi in ɗan halak ne ba zai manta ba, kuma sai ka ga buɗe. Saboda haka raina sana'a kuskure ne iyaye. Ba sana'a ba, addini ba zai riƙe muku ya ta mutunci. Shin mai addini ne, shin ɗan mutunci ne? Wallahi shi ne, wallahi duk wanda ya ce ‘yarsa sai mai kuɗi, wallahi ya kama jelar kurciya. Da ya fige zai baka da gashi. Saboda ka iyaye ina kira, ina sanarwa baiwa Allah cewar ta yi addu'a zaɓin alkhairi, ta bi umarnin iyayenta. Amma an ce me? La ɗa'ata fi ma'asiyatil khaliqi. Kada ka ki abba abokin halittar mun saba mahaliccinka. Ka taushi iyayen, ki taushi iyayen, ki musu biyayya, ki yi addu'a. Idan alkhairi ne insha Allah zai tabbata. Allah ya sa iyayen su gane, Allah ya sa kuma su lura da wannan, sai da cewar Allah ne mai yi ba mutum ba. Arziki da rashi duk na Allah ne.
Wannan gaskiya ne. To masu kallon mu, muna mai addu'a Allah kuma shi kyauta, Allah kuma ya kare.
Amin.
Kuma wannan baiwa Allah muna maki fatan alheri, Allah kuma ya miki zaɓi akan duk wani abu mafi alkhairi a gare ki.
To a gurguje kafin mu sallama, ina ma ba wa mata masu irin wannan matsala, in dai sun yarda addinin mutum, sun yarda da sana'arsa, za su yi haƙuri a wannan yanayi na rayuwa da ake ciki, to su lazumci salatin annabi, sannan su lazumci jan wallahu galibun ala amri, wallahu galibun ala amri, wallahu galibun ala amri. In dai ka lazumci salatin annabi da faɗar wannan kalma wuridinta, in Allah ya yarda Allah zai tabbatar miki da alkhairin da baki zato ba, ta inda baki tsammanin ba.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah. Masu kallon mu, a nan za mu dakata da shi karan kanshi wannan shirin namu bayan mun je mun ɗan sha kofi ko?
Mun ɗan sha fiye wata ne.
Eh, za mu je mu sha fiye wata. To kuma baya da haka da akwai abubuwa da dama da duk dai za ku tarar dai a cikin shirin namu. Muna matuƙar godiya sosai. Ni ne naku mai kayan daɗi.
To, ina sallama a cikin wani shirin namu na So Matakin Hauka. Ni Sani Salo nake cewa ku kasance da mai kayan daɗi.
Ni ma na ce ku kasance da Sani Salo.
To su kasance yadda za su samu su bi mai kayan daɗi.
Za ku samu salo iya salo, ni kuma za ku samu kawai daɗi ne.
Ga salo ga kayan daɗi.
To masha Allah.
Tara dai samari gaskiya ba shi da wani amfani. Idan kina so, kina da wanda kike so, ba za a ce dole ki tsaya akan mutum ɗaya ba, amma dai tara shi ɗin nan ɗaya, biyu, uku, biyar, wani ma har ki ga fiye haka, ba shi da amfani gaskiya. Ki tsaya a wanda yake so. Idan kina son shi tsakani da Allah, Allah yana tare da ke, ko da a ce shi zai yaudare ki, Allah ba zai bari in ma amanar ki zai ci ba ya ci. Kai ma idan kana cewa kana son ta, ka tsaya a ita ɗin kake so, ba wani magana kuma ka je wurin wance yau kana wurin wance, yau kana wurin wance, ba shi da kyau, ba shi da amfani gaskiya.
Masha Allahu, to wane irin kira ko na ce wace shawara za ki ba wa mata 'yan uwanki a ɓangare da ya danganci alaƙa da saurayi? Za ki ga ma akwai soyayyar da za ki gani wacce musamman a wannan lokaci ake yin ta, wanda kuma hakan ba daidai ba ne ba. Za ki ga tsakanin saurayi da budurwa suna wani abubuwa wanda ya saɓa ma shari'ar musulunci.
To gaskiya abin da zan ce shi ne, ba wai ko dan kina son shi ba ya ce yana son ki ba zai iya rayuwa babu ke ba ko menene, yana gaya miki wasu maganganu da za su sa ki ji ɗin, to kada ki wai ko dan wannan magana, ba wai kada ki yarda da shi ba, amma kada ki saki jikinki da shi ki yarda da shi tunda dai ba a riga aka ɗaura aure ba aka ce ya riga ya zama mijinki. Ki fahimci haka ɗin, ki gane cewa Ba bai zama riga ya zama haramun ki ba za ko wani abu da bai kamata ba. Ki kama kanki saboda mutuncin ki ne. Zai iya zuwa bayan ya gama abin da yake so ya kama gaban shi kuma ya rabu da ke. Kin ga mutuncin ki ya riga ya zube, kuma baki yanda idan ya riga ya zube babu yanda ake kwashe shi.
Wannan haka yake. To, kamar yadda kika yi magana a kai, samarin ba kya ganin cewa ya kamata su ma su daina irin wannan abun saboda su ma ya saboda rayuwarsu ta nan gaba?
Haka ne gaskiya. Kuma samarin ku fahimta cewa kana da ƙanwa, abin da ka yi ma wata ba za ka so a yi ma ƙanwarka ba ko a yi ma ɗiyarka. Nan gaba ko da ba wata rana ba, ko da baka da ƙanwa, ka yi aure ka haihu, za a faɗi ko idan wata rana za a faɗa ma 'ya'yanka kuma ba za su ji daɗi ba. To don Allah abin da nake nuni da shi shine ku gane cewa babu kyau duk wani abin da ka san za ka yi ma wata wanda ba za ka so a yi ma naka ba, so kada ka fara yi mata shi. In kana son ta tsakani da Allah, ka so ta tsakani da Allah, ba wai don ko wani abu nata ba.
Ya ita kanta soyayya take a wannan lokaci?
Dai soyayya a wannan lokaci da muke ciki, maza yaudara, mata yaudara.
To fa.
To amma galibin mata sun fi maza yaudara. Wato za ka ga budurwa a maimakon ta riƙe saurayi guda, amma za ka ganta da saurayi wajen guda biyar. Ka riƙe ka rasa wanda take so na gaskiya. To haka shine ba mu sani ba. To muna so mu tambayi mata, to su ya suke suna mun wannan abu a matsayin mu na maza suna saurayi guda biyar. Su riƙe amana su dinga samun saurayi guda ɗaya su riƙe. To amma sai ka ga suna riƙe saurayi kamar guda biyar. Mu kuma muna so mu dinga samun budurwa guda ɗaya wanda za ta riƙe wa amana. To amma su ma ba su yin haka.
Gaskiya ne wannan. Shin ka taɓa shiga irin yanayi na soyayya?
To, uku da Allah. Gaskiya dai ni dai ban taɓa shiga ba. Saboda a wannan age ɗin nawa ni dai ina ganin soyayya gare ni kamar wasting time. In tsaya in nemi kuɗi shine kawai mafita. In lokacin ya zo sai kai soyayya, saboda soyayya ba aure ko ba haka ba. Soyayya ta aure shine soyayya. Duk auren da ba soyayya to ba zai yi daɗi ba kwata-kwata. Yauwa, ni a age ɗina yanzu zan yi soyayya kuma ina yi, amma dai ba irin soyayya dai da irin yanda za ka ga mutane yanda suka ɗauki soyayya. Wasu za ka ga ko ƙarya ma dai suka ɗauki soyayya sun sa ma